Mataimakin gwamnan jihar Sokoto da ya gabata, Alhaji Manir Muhammad Ɗan Iya Walin Sokoto, ya zargi gwamnati mai ci da halin ko in kula ga sha'anin talaka. Alhaji Manir Muhammad Ɗan Iya ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar da ya kai wa ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network a ƙarƙashin jagorancin Honorable Faruk Umar Yabo Jarman Gagi da ke cikin jihar Sokoto.
Kun dai ga yanayin da ƙasar nan take ciki, kun ga halin da muke ciki. Masu mulkin na yanzu ba su ko san da akwai wani abu wanda ake ce matalaka.
Alhaji Manir Muhammad Ɗan Iya ya ce jihar Sokoto na fama da rashin ruwa, amma kuma a halin yanzu gwamnati na gudanar da borehole a cikin shatale-tale da ke jihar Sokoto. A don haka ya buƙaci al'ummar jihar Sokoto da su yi duba da natsuwa tare da jaddada goyon bayan su ga tafiyar jam'iyyar ADC a ƙarƙashin jagorancin Sanata Aminu Waziri Tambuwal domin ganin an samu nasara a halin da ake ciki a yanzu.
Don akwai wannan tunani da za a waye gari cikin garin Sokoto ana matsalar ruwa, amma a ce garin da abawul ana yanzu don ɗaya ana cewa a kawatar da mutane. Ga tituna ba su da kyau, amma ana gyaran ran da abawul. Ga yunwa cikin mutane, amma ana sa ƙarfa an maishe su kamar dabbobi. Wannan shine ake kira misplacement of priorities. Ga abin da ya kamata a wa mutane, amma sai a je ana saboda ni, saboda babu talaka cikin jama'a. Wannan shi ya nuna cewa sun sani ba zaɓen su an kai ba, da ƙarfi da yaji ne suka shigo, kuma shi ne suke so su sake maimaita. Amma mu mun san dudda da matan da muke da su a wannan wuri sun ce musu sun yi kaɗan, ba su iya ba. Saboda wannan zaɓe da za a yi, zaɓe ne na ceton al'umma, a kasa, a tsare, a raka, a jira.
Manir Muhammad Ɗan Iya, wanda ya yi jinjina ga ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network tare da godiya a gare ta wacce ke ƙarƙashin jagorancin Honorable Faruk Umar Yabo Jarman Gagi.
Ni memba nake cikin ta. Wasu daga cikin ku daga zama nan sun sani na lokacin da ina biyowa in zamna a ci abinci da ni ko in sha ruwa in wuce. Ina yana nan lahiya lau. Sannan kuma tsakanina da Allah ina ganin wannan ita ƙungiyar farko da har ta gayyace ni ni yadda in taho duk faɗin jihar Sokoto. Saboda muhimmanci wannan ƙungiya ni gare ni da kuma girmama da a tsakanina da ku duka. Don haka gaskiya ina tabbata muku wala ban san kalaman da zan wanda su ba na miƙa godiya. Sannan kuma na sani gaba gare ku baya gare ku dole a faɗa. Babu wata ƙungiya da kahin mu haɗa zaɓe da bayan an haɗa zaɓe wadda ta yi tsaye da ƙawahunta take yi kuwa kuma take tsaye wadda aka alfahari da ita irin wannan ƙungiya. Kowa ya sani ga kawai watsa labaru da dalili ƙungiyar Jarman Gagi ita kaɗai ce yau ko biliyan nawa gwamnatin mai ci tana iya sayan wannan ƙungiyar don ta dawo.
Tun farko a jawabansa, shugaban riƙo na ƙungiyar, Alhaji Sambo Sa'i, wanda ya bayyana godiya da kuma jin daɗi, kazalika da jaddada goyon bayansa ga tafiyar Honorable Manir Muhammad Ɗan Iya, Sardaunan Kware, Walin Daular Usmaniya.
Alhamdulillah, yau ina cike da farin ciki. Ganin ɗan takararmu kuma gwamnanmu na jihar Sokoto da ya yi tattaki, ya yi ɗauki, ya kawo ma ga ƙungiya ta mu ziyara. Ranka ne, muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah shi biya bukatunka duniya da lahira. Wanga al'amari da aka gaba gare mu naka namu, Allah ka tabbatar mana da shi. Allah ka yi muna jagora, Allah ka shige muna gaba. Warka ta wurin ga lafiya, Ubangiji Allah ka maishe ka gidanka lafiya. Allah ka maishe mu gidan.
Shi ma dai sakataren ƙungiyar, Sanusi Mabera, ya bayyana dalilin assasa wannan ƙungiyar da kuma irin ayyukan da take yi a koda yaushe.
Alhamdulillah, mun yi wannan network a dukan ƙananan hukumominmu, kuma mun aza musu nauyi na aiwatar da dukkanin irin shirarruwan da muke aiwatarwa a nan cikin jihar Sokoto. Dukkanin ƙananan hukumomi akwai lokutan da suke aiwatar da program ɗinsu, wanda wakilan wannan network suna barin Sokoto su je su halarci wannan taron don su tabbatar da cewa Aiki yana tafiya da ya kamata.
A nata ɓangare, wakiliyar shugaban matan ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network, Honorable Hadiza Mabera, wacce ta bayyana godiya tare da jinjina ga walin daular Usmaniya kan ziyarar da ya kai musu.
Tun lokacin da an ka fara wagga tahiyar ta Jarman Gagi, Jarman Gagi bai yi ma kowa gate ba, bai yi ma kowa iyaka da shi ba. Duk radda ka to inda shike, ko da wani bayani mai daɗi, ko da wani matsala, ko da wani abu, Jarma bai yi muna gate wallahi. Ba mu da wani baya wanda ya goya mu da gaske lokacin da ba mu da kowa, ba mu san inda za mu dawo ba irin Jarma.
Shi ma dai da yake jawabi, Honorable Faruk Umar Yabo Jarman Gagi ya bayyana godiya tare da jinjina ga Alhaji Manir Muhammad Dan Iya, walin Sokoto kana mataimakin gwamnan jihar Sokoto da ya gabata, tare da jinjina a gare sa akan ƙoƙarin da yake yi a koda yaushe.
Za ka ga soyayya, za ka ga ƙauna, kuma za ka ga dedication in Allah ya yarda. Siyasar this time around tana da bambanci da sauran siyasa. Sannan ina so in tabbatar maka da wani abu guda, ba don kana zaune ba. Sokoto State of today, dan takarar gwamna mai haske irin ka ba mu gane shi ba. Ka saki jikinka, ka tafi da ƙarfin Allah. Mahaifinka na nan, mahaifiyarka na nan, kana da kyakkyawar hulɗa da mutane. Sannan tsakani da Allah, yanzu tsohuwa ita ta aiko Maltina ga guda uku, ta ce a kawo ma. Na ta to you can imagine, uwaye na da ra'ayi da kai, su nema fatan alhairi. Ni kaka tsoro?
Nuhu Abubakar Dambuwa, ANI Najeriya.